Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Tashin Hankali. Da dare bayan sallar isha aka raka angwaye gidajensu, inda abokai suka yi musu nasiha kan zaman aure. Daga nan suka sake fita don ranar ma gidan amare ƙawayen za su kwana. Sai washe gari har bayan sallar la'asar, bayan sun yi girki sun gama gyara gidajen, sannan suka watse. Sai fatan Allah ya bada zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Scorpion ma a ranar suka tafi bayan sun yi wa Dija kyaututtuka, wanda Scorpion sai haƙuri yake ta bada kan abubuwa sun mishi yawa, bai samu ya yi kyautar yadda ya so ba, don wannan alkawari ya ɗaukar wa kanshi duk yarinyar da Smart ya so sai ya mata babbar kyauta. Gashi shi ma kuma bikin shi ya kusa, saura wata 2 masu zuwa. Cek na 500,000 ya bata, shi kuma Nas cek na 100,000. Smart ta bawa, a cewar ta ita babu abin da za ta yi da shi, ya riƙe. Ta bashi. Karɓa ya yi da nufin zai samu Hamma Shehu su yi shawarar abin da ya dace a yi mata da kuɗin, sai dai bai sanar da ita ƙudurin shi ba. Bayan kwana 3 da bikinsu, ta fitar da credit card ɗin da ya taɓa bata lokacin da zai tafi Abuja, ta mayar mishi tare da kuɗaɗen da ya bata, har da wanda yake bata lokacin da suke Jos idan zai yi tafiya, don kaɗan ta yi amfani da su. ATM ɗin ya karɓa ya bar mata sauran kuɗin, ya ce ta riƙe a hannunta za su mata amfani don nata ne ya riga ya bata. Gidan Hamma Shehu kam sai da ya yi da gaske ya samu ya yi yaƙi da damuwar da ke cin ran shi, ya fara jan Habiba a jiki. Ba laifi ita ma ta fara sakin jiki da shi, tunda dama maganar auren su ne ya kawo rashin sakin jikin. Tsakaninsu da Dija kuma kusan kullum suna tare, don yawanci idan ta gama aikin da za ta yi gidan Dijan take shiga su sha hirarsu. Sai mazajensu sun kusa dawowa ta koma. Ita ma Dijan takan shigar mata sa'i da lokaci. Sam ba su da kewa don kullum sai ƙannensu sun zo, kasancewar kuma ba su da nisa da gida. Mahmud ma kusan kullum sai an kawo shi, haka kuma kullum suke aika abinci gida idan sun girka, har Hajja Inna ma sa mata suke yi. Zaman su tsakaninsu da mazajensu kuma lafiya ƙalau, ba a jin kansu. Dija wani lokacin tausayin Smart yake kama ta idan ta ga yana cin cimarsu na garin, kasancewar ta san yadda yake a da, ta san cimar shi, amma yanzu komai ya canja. Wani lokacin ma idan ya sa wani abin a bakin shi sai ya yamutsa fuska saboda rashin sabo, amma haka yake ƙoƙarin tutturawa ko don ya saba. Yanzu ko mashin na kanshi ba shi da shi, sai na Hamma Shehu da suke amfani da shi tare. Babbar matsalar da ya samu shine ƙona kamfanin shi da 'yan ƙungiyarsu waɗanda ba a kama ba suka yi. Ya fawwala wa Allah al'amarin shi tare da addu'ar Allah ya taƙaita mishi, ya kawo mishi sauƙi, ya kuma kare shi daga sharrin su, don ƙona kamfanin ya nuna cewa har yanzu suna bibiyar shi. Baya wasa da sadaka saboda neman gafara da maganin masifa. Istighfaru kuma kullum cikin yin shi yake yi. Shawara suka yi da Hamma Shehu kan kuɗaɗen shi da suke bank. Nan ya bashi shawarar ya nemi gida can cikin Gembu ya koma ya kama sana'a. Sai da suka sami iyayensu da shawararsu, su ma suka yi na'am da shi. Kasancewar Hamma Atiku a can yake aiki a matsayin ɗan sanda, da ya zo suka sanar da su shawarar da suka yanke. Nan ya ba su tabbacin zai nema wa Smart gidan hayan da zai zauna kafin ya yi settling ya samu na kanshi, sannan ya sama mishi shago. Take kowa ya yi na'am da shawarar. Saura sati bikin Scorpion da Nas, wanda shi zai auri ƙanwar Scorpion, aka haɗa bikin gaba ɗaya. Shirya kayan shi yake yi cikin traveling bag kan gobe zai kama hanya, saboda ya san zai kwana 2 a hanya kafin ya isa. Dija da ke gefe tana zaune ta cika ta yi fam don ta aza mishi rigima kan sai ta bi shi. Shi ko raina mata hankali yayi da cewa babu inda za ta bi shi, tunda dai kunya take ji a gansu sun fita tare. Don ko nan da gidansu ya ce su je tare sai ta yi ta noƙewa, wai ita tana kunyar haɗa hanya da shi. Tsakanin shi da Allah wannan hali nata yana ba shi haushi, don shi ba haka ya tsara rayuwarsu ta kasance cikin kunya da nuƙu-nuƙu ba. Sau tari yana lura da ita idan sun je gidansu, duk zaman da za su yi a gidan ko ɗaga ido ba ta yi ta kalle shi. Yi take kamar ba ta taɓa ganin shi ba, ita wai kunya. Kuka ta fashe da shi tsakaninta da Allah ganin ya gama haɗa kaya yana shirin kwanciya. Wai momi, ba za ki bar kukan nan ba sai kanki ya yi ciwo ki hana ni tafiya goben ko?
Ƙara sautin kukan ta yi tana bubbuga ƙafafunta ƙasa tamkar ƙaramar yarinya. Zo ki faɗa min me aka yi kike ta min asarar hawayenki haka? Bata yi magana ba, sai dai ta sassauta kukan tana kuma satar kallon shi don ta ga ko kukan nata ya yi tasiri a kan shi. Miƙa hannun shi yayi ya jawo ta ta zauna kusa da shi ya ce, ni fa ba wai tafiya da ke ɗin ne bana so ba. Ki je ki ta nuna kamar baki san ni ba shine bana so. Kuma ma ai na ga kunyar fita tare da ni kike yi. Ta yaya za mu yi tafiya tare kuma? Na daina, Daddyn Mahmud, Allah kuma idan mun je ba zan yi kamar ban san ka ba. Nan ɗin ma dan kowa ya san ni ne, kuma kuskure kaɗan mutum zai yi sai a yi ta zagin shi ana cewa bai da kunya. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja kafin ya ce, to ina ruwanki da mutane, ni wallahi ba na son irin wannan ɗabi'a. Ya haƙuri, na daina, Daddyn Mahmud, ta faɗa da sauri. Murmushi ya yi mata mai sauti ya ce, wai Daddyn Mahmud, sannu mai wayo. Ita ma murmushin ta yi tana sinne kai. Kwanta to, zan yi tunani zuwa goben in ga ko akwai yiwuwar tafiya da ke ɗin, ya faɗa cikin dakewa. Don Allah dai, ta faɗa tana haɗa hannayenta gu ɗaya. Ta wani marairaice ta yi fuskar tausayi. Tashi ki haɗa kayan ki to, yadda baki taya ni ba ni ma kuwa ba zan taya ki ba. Wani tsalle ta daka tana dariya, ko a hakan ma na gode. Haɗa kayan take cikin ɗoki da farin ciki, haka kawai ta jiranta na son zuwa Maidugurin nan. Ita kanta ba za ta ce ga takamaiman dalili ba. Washe gari kuwa tun asuba suka kama hanya don ya riga ya sallami mutanen gida, kuma ya sanar musu tare za su je, kawai dai ya ja mata rai ne don ya ga yadda take ta ɗokin zuwa tun lokacin tafiyar bai yi ba. Mu dai sai mu ce Allah ya kiyaye hanya, Khadijar Mahmud. Sai da suka kwana 2 a hanya kafin suka isa a gajiye liƙis. Dija duk ta yi wujiga-wujiga da ita har ta ɗan yi ramar dole, ramar wahala. Da ke an san da zuwansu, suna isa suka samu Scorpion suna jiransu. Cikin murna da farin ciki suka tare su. Tarba na musamman aka yi musu saboda mutanen gidan sun san matsayin Smart a gun ɗansu. Ba ma kamar Dija da mahaifiyar Scorpion take ji kamar ta goya ta. Sai sa mata albarka take yi don ya bata labarin komai game da ita. Sun san ta silarta ɗansu ya dawo gare su. Ƙannensu ma haka suke nan nan da ita. Bayan ta ci abinci, Fatima ƙanwar shi ta raka ta ɗakin da aka tanadar musu domin saukar su. Ba su same shi ba, yana can gurin abokin shi a ƙofar gida ana ta cafta. Jiranta Fatima ta yi ta shiga ta yi wanka ta zo ta rama sallolinta. Bata samu ta yi addu'o'i ba, ta fara jin bacci na neman rufe mata ido. Lura da hakan ya sa Fatima ta mata sallama ta fita. Ita kuma ta yi shirin bacci ta kwanta tana limshe idonta tare da shaƙan ƙamshin turaren wutan da aka turara ɗakin da shi. Bata jima da kwanciya ba, bacci ya yi awon gaba da ita. Washe gari kuwa tare suka shiga cikin gidan bayan sun yi wanka sun karya. Nan suka gaggaisa da mutanen gida, ya fita ya bar ta nan cikin gida. Cikin ƙanƙanin lokaci ta saba da mutanen gidan saboda yadda suke mata ya sa ta saurin sakin jiki da su. Ƙannen shi biyu da suke aure, Zainaba da Yagana, su ma kam akwai fara'a da son mutane. Kasancewar sun san da zuwanta, har da dafo mata abinci suka yi suka taho mata da shi. Sosai take jin daɗin karramawar da suke nuna mata. Tare suka wuni sai dare suka wuce gidajensu, inda ita kuma Fatima ta raka ta suka ƙara taɓa hira sai da Uncle Smart ya dawo ta fita. Kwanan su 2 da zuwa aka shiga shagalin biki. Zuwa lokacin Dija ta zama 'yar gida a gidan su Scorpion. Sosai su Zainab suke janta a jiki. Haɗin turarukan da aka yi wa Fatima amaryar Nasir ta ji sai yabawa take yi, don ba ƙarya sun yi mata daɗi, don ita ma'abociyar son ƙanshi ce. Shi yasa suke ɗasawa da wata matar da take saida turaruka da turaren wuta a can Dorofi. Ganin yadda ta nuna son turaren yasa ita ma aka yi mata haɗi na musamman na jiki, na kaya, ga na ɗaki, wanda suka mata alƙawarin za su haɗa mata idan ta tashi tafiya. Ita kanta idan ta shafa turarukan takan ji ta cikin nishaɗi, ƙamshin na kai mata, balle kuma uban gayyan da baya gajiya da yaba wa ƙamshinta. Zainab kuwa dagewa ta yi tana bata wasu sirrika na musamman waɗanda bata san da su ba, har koya mata yadda za ta haɗa turaren jiki take da na ɗaki ta yi da kuma haɗin sabulai da man shafawa. Idan sun samu zama dai hiran kenan, lectures kala-kala take samu daga gare ta. Sosai Dija ta yi ƙoƙarin wajen yakice kunyar da take ji, duk wata hidima da ake yi tare da ita ake zuwa. Kuma Zainab sai tsorata ta take yi wajen nuna mata cewa idan ta sake sai 'yan matan garinsu sun ƙwace mata miji. Dan tsaf ta karanci halinta na kunya. Saboda wani lokacin ko su in suna hira Ta faɗi wani abun sai ta riƙa noƙewa, wai ita tana jin kunya. Duk wani hidima da aka yi tana nanike da Uncle Smart ɗinta, har mamaki abin yayi ta bashi. A hakan kuma ya fahimci shegen kishi ne da ita na ƙin ƙarawa, don ko gaisawa ta ga yayi cikin sakin fuska da wata apart from ƙannen Scorpion sai ta canja fuska. Wani lokacin har tsokanar ta yake yi saboda ya ga yadda take kicin kicin da fuska, duk da ba ta iya buɗe baki ta yi magana. Tare da ita aka kai Fatima gidan su Nasir, kasancewar ba a garin suke ba, amma dai nan cikin Maidugurin za su zauna. Kwana 2 suka yi suka juyo suka bar amarya a fat ɗinsu da ke cikin gidansu. Kamar yadda suka mata alkawari haka suka haɗa mata wasu turarukan da sabulan wanka, man shafawa, turaren wuta masu daɗin ƙamshi. Sai da ta je har gidajen su Zainaba da ya gana, har gidan ƙanwar mamansu suka kai ta, ita ma ta haɗa ta da kalar ta tsarabar. A wajen suke bata shawarar idan tana so za su iya riƙa tura mata kayan ƙamshi tana sayarwa, ko ta riƙa turowa ana saya mata. Sosai ta ji daɗin shawarar, sai dai ta ce musu za su yi magana da Uncle duk abin da ya ce. Ɗaukar ta suka shiga kasuwa ta yi, ta jibgo tsaraba, duk abin da ta ga ya burge ta ɗauka take yi. Sai lissafa kan mutanen gidansu take yi don kada ta manta da wani. Shi kuwa ya fi mai da hankali kan tsarabar Adda Mahmud Hamma Shehu sai iyayensu maza, inda ya saya musu ɗinkakkun shaddoji masu kyau. Ana gobe za su tafi suka je gidan Nasir suka yi musu bankwana, Fatima har da 'yar ƙwallarta don sun ɗan saba da Dija, tana cewa su ma wata rana za su zo musu. Daga nan suka je gidan Umar Scorpion, kasancewar shi kan ba shi da nisa sosai da gidan. Sun jima suna hira kafin suka dawo gida. Sai yaba kirkin matar Scorpion Dija take yi. Ita ma a can yabanta take yi tare da ƙara ruruta kyan Dija. Cikin bacci ya ji kamar ƙarar bindiga, wanda rabon shi da jin haka tun yana Jos. Bai san me yasa ba ya ji wani irin faɗuwar gaba ya ziyarce shi. Zuciyar shi ta shiga harbawa. Take ya yi saurin tashi zaune ya lalubo wayar shi yana duba time. Tashin wata ƙarar ce ta tashi Dija daga baccin huce gajiyar yawon da take yi a firgice. Ƙamƙam ta ƙanƙame Smart tana cewa, "Uncle, bindiga." Jikinta har rawa yake yi. "Ba bindiga ba ne, knock out ne mommy, kwanta ki yi baccinki." Ya faɗa da son kwantar mata da hankali yana shafa kanta. Ita dai bata yarda da abin da ya ce ba, ba ta son musu ne kawai yasa ta yi shiru, amma ta kasa sakin shi daga tsatsauran riƙon da ta yi mishi. Shi kanshi ba a cikin kwanciyar hankali yake ba saboda faɗuwar da gaban shi yake yi. Gani yake kamar akwai abin da yake shirin faruwa. Addu'o'i yake jera a cikin zuciyar shi yana ɗan bubbuga bayan Dija a hankali saboda ba ƙaramin tsorata ta yi ba da ta sake jin wata ƙarar. Suna cikin wannan hali wayar shi ta fara ƙara, cikin sauri da matsanancin bugun zuciya ya ɗauka. Dija tsabar tsorata da ƙarar wayar tashi sai da ta ji kamar za ta saki fitsari a jikinta. Lambar Scorpion ya gani, ya yi saurin dannawa ya ƙara a kunnen shi. "Umar, lafiya?" Ya tambaya cikin saurin baki. "Sun kashe min ita," yake faɗa cikin kuka. "Wa aka kashe?" Ya tambaya cikin ƙarin tashin hankali. "Fatima, sun kashe ta Smart, sun kashe ta," ya sake maimaitawa, wannan karan kukan ya fi na farko. Wani irin dokawa ƙirjin Smart ya yi ya fara ƙoƙarin tashi. Dija da ke maƙale a jikin shi ta daɗa riƙe shi a tsorace tana kuka ta ce, "Ina za ka je, uncle?" Ganin irin riƙon da ta mishi ne sannan ga tsoro ƙarara a fuskarta ya sa shi daidaita zaman shi, ya kira wayar yayan Scorpion ya sanar da shi abin da ya ce mishi. Kafin ya kira na Nas shi ma ya sanar da shi, ya kuma ce mishi ya yi gaggawar sanar da hukuma kafin su iso gare shi, don babu mamaki dukkan su ake nema. Mai da hankalin shi ya yi kan Dija yana ƙoƙarin tattaro nutsuwar shi guri ɗaya. A lokacin kuma ya ji motsin mutanen gidan sun fiffito, hakan ya ba shi damar ce mata ta sake shi su shiga ciki. Da ƙyar ta samu ya ɓamɓare ta daga riƙon da ta yi mishi don gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Gani take kamar su ne next. Bayan haka kuma kalmar an kashe Fatima ya matuƙar razana ta. Fatima da ɗazu ɗazun nan suka rabu, wai yanzu ana cewa an kashe ta. Abin da take ta tunani a ranta kenan. Sai fuskar Fatima take gani yana ta mata yawo a idonta. Hijabin ta ya ɗauka ya sa mata, sannan ya riƙo hannunta suka fito suka nufi gurin mutanen gidan da ke tsaye sun yi cirko-cirko. Matan sai kuka suke ƙasa-ƙasa, mazan na kwantar musu da hankali. Yayan Scorpion ya shigo shi ma a hargitse yana ce musu su fito su je, ga jami'an tsaro sun iso. Mazan suka fita suka bar matan tsaye sai kuka suke yi. Gidan suka nufa suka bar jami'ai uku a ƙofar gidan.
Hankali a tashe suka ƙarasa cikin ɗakin ganin yadda jini ya wanke jikinsu dukkansu biyun. Fatima kwance kan kafar Scorpion, babu alamun numfashi a tattare da ita. Shi kuwa da ka gan shi ka san ya fara fita hayyacin shi, har wani juyewa idon shi yake yi. Ba tare da ɓata lokaci ba suka kwashe su suka yi asibiti da su. Tun da ya ga kiran Smart cikin dare ya tsorata da kiran. Hakan ya sa shi fita falo ya amsa kiran saboda matarsa da ke bacci. Kamar yadda ya sanar da shi, neman folis ya fara yi da zimmar koda ba su zo ba ma zai samu ya fita cikin kwanciyar hankali ya ga halin da abokin shi yake ciki. Yana zaune ne nan cikin falo, tunani ya cika mishi ƙwaƙwalwa. Durowar mutane kawai ya ji cikin gidan shi, cikin sauri ya tashi ya yaye kwatin ya leƙa ta windo. Waro ido ya yi ya ga ya ja da baya da sauri yana karanto hasbunallahu wa ni'mal wakil. Cikin ɗakin ya koma ya kulle ƙofa ya tsaya yana kallon ƙofa cikin rashin sanin matakin da ya kamata ya ɗauka. Bugun ƙofar da aka yi da ƙarfi ya sa shi mai da hankali ga ƙofar. Kafin ya ankara aka sake ɓalla ƙofar ɗakin daidai lokacin da matarsa ta farka a firgice tare da sakin wata irin razananniyar ƙara. Sharaf, ɗaya daga cikinsu ya faɗa cikin ɗaga murya, "What do you want?" Nasir ya faɗa cikin dakewa yana ƙoƙarin kare ƙofa. Wata arniyar dariya suka kece da shi kafin ɗayansu ya ce, "Your life, of course." Yana juya bindigar da ke hannun shi. "Kamar yadda muka raba abokinka Scorpion da rayuwar shi, haka kai ma za ka rasa naka rayuwar yanzun nan ba tare da ɓata lokaci ba. Yau dukanku za ku baƙunci lahira kafin mu koma kan oganku Smart." Wata mahaukaciyar dariya suka kuma sheƙewa da ita, shi ko gaba ɗaya hankalin shi na ga matar shi, tsoron shi kada su cutar da ita. Iyayenta yake tunawa, irin halin da za su shiga na rashin yaran su biyu a take. Fatan shi su kashe shi shi kaɗai su ƙyale ta. Kuka kawai take yi, jikinta sai rawa yake yi, an kashe mata ɗan uwa. Kallon su Nasir yayi zai yi magana, babban su yayi tari numfashinsa ta hanyar pointing mishi bindiga yana faɗin, "Say your last prayer." Rintse idanun shi yayi tare da durƙushewa a gurin, a zuciyar shi kuwa kalmar shahada yake ta maimaitawa. Sakin ƙarar Fatima a karo na biyu yayi daidai tashin ƙarar bindiga har biyu a take, sai ga Fatima kwance yaraf. A razane ya buɗe idon shi yana kallon ta da ke kwance shame-shame. Ya kira ta da ƙarfi yayin da yake jijjiga ta. Take wasu ƙwalla masu zafin gaske suka kwararo mishi bisa kuncin shi. A zafafe ya mai da kallon shi ga mugayen, sai dai ga mamakin shi 'yan sanda ya gani tsaye kan ɓarayin don sun harbe biyu daga cikinsu. Masu bindiga biyu kuwa suna durƙushe a wajen sun ɗaga hannayensu sama. Wayar shi tun ɗazu yake ta neman agaji ya ɗaga a kiɗime ya kara a kunnen shi. Don ko duba mai kiran bai yi ba, sai da ya ji muryar Smart ya ce, "Smart, Smart, sun kashe ta, sun kashe ta." Daga can ɓangaren ya yi saurin cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ta?" Shi kam Nasir tun da ya ce sun kashe ta, hurgi yayi da wayar ya koma kanta yana kiran sunanta tare da jijjiga ta. Sai da suka iza ƙeyarsu sannan biyu daga cikinsu suka dawo suka umarce shi da ya ɗauke ta su tafi asibiti. Duba jikinta yake ko zai ga alamun harbi, amma bai gani ba. Hakan ya bashi tabbacin suma ta yi, saboda haka yana fita da ita falo ya shimfiɗe ta ya isa wajen firij ya buɗe. Garin buɗewa hannun shi ya buge gilas ɗin kof ɗin da ke kan firij ɗin ya faɗi ya fashe. Bai kula ba ya ɗauko ruwa ya juya da sauri, taku ɗaya ya yi ya tsaya tare da yin ƙara yana rintse ido sakamakon taka fasasshen gilas ɗin da ya yi. Wanda sanadiyar haka ya haddasa tsargawar wani irin ciwo mai azababban zafi har cikin ƙwaƙwalwar shi. Take kuma jini ya fara fita daga ƙafar. Polisawan kuwa suka yo kan shi suna duba ƙafar. Lokacin ne kuma Uncle Smart da yayan Scorpion Abubakar suka shigo cikin tashin hankali mara misaltuwa. Kanshi suka yi dukkansu don ba su ma lura da Fatima ba. Ganin yadda jini ya ɓata wajen ya daɗa tayar musu da hankali. Ƙafar suka shiga dubawa su ma. Take Smart ya sa hannu ya cizge kwalbar sai da Nasir ya daɗa yin ƙara. "Ina Fatimar, me ya same ta?" Ya tambaya yana share gumin fuskar shi da hannun rigar shi, yayin da ɗaya daga cikin polisawan yake ɗaure mishi ƙafar da ɗan kwalinta da ya gani kan kujera. Da hannu ya nuna musu inda take yana yunƙurin tashi, folis ɗin yana taimaka mishi. Gudu-gudu Abubakar ya ƙarasa ya sungume ta ya fita da ita a guje, yayin da su kuma suka taimaka mishi suka kai shi gurin motar. Ɗaya daga cikin polisawan ne ya ja motar, Smart da ɗayan kuma suka matsu suka zauna a ɗaya kujeran. Abubakar da Nasir suna baya sun tallafe ta da har yanzu bata san duniyar da take ba.
Cikin gaggawa aka karɓe su aka fara ƙoƙarin ceto rayuwarta, yayin da Nas aka shigar da shi tiyata domin ɗinke ƙafar shi saboda ba ƙaramin shigar shi kwalbar ta yi ba. Sai asuba aka ba su tabbacin matar Scorpion rai yayi halinsa sanadiyar shigar bullet biyu jikinta, ɗaya a ƙirjinta ɗaya kuma a gefen cikinta. Duk a ƙoƙarinta na kare Scorpion daga harin da aka kawo mishi. A na ukun ne ya ture ta cikin zafin nama bullet ɗin ya same shi a kafaɗa. Ganin dukkansu zube ne ya sa su saurin barin gidan, a tunaninsu sun riga sun gama da su. Iya ruɗewa matuƙa mutuwar matarsa ta ruɗa shi, ga Umar da har yanzu ba su san a wani matsayi yake ba. Can gida kuwa haka suka kasance jugum-jugum sai kiran waya. Mutanen gidansu kuwa tuni suna can kasancewar maƙotan juna ne da gidajensu. Sai da aka yi sallar asuba Dija ta tashi ta shiga ɗakinsu ta yi alwala ta canja kaya ta yi raka'atanil fajr ta zauna tana azkar. Sai da aka tada sallah ta tashi ta bada farali tare da addu'o'i, daga nan ta zauna ta zabga tagumi tana tunanin halin zulumin da suke ciki. Tana cikin tunani ta ji sallamar shi, ta amsa tare da juyawa tana kallon yadda ya shigo a sanyaye. A sanyaye ta tashi ta shige jikin shi ta saki wani marayan kuka. Matse ta yi a jikin shi kamar zai ɓallata da kalmar da zai yi amfani wajen bata baki don yana cikin tashin hankali. Ga matar Scorpion ta rasu, Umar yana cikin mawuyacin hali, don kafin su isa shi ma babu marabar shi da gawa, don dai har yanzu ba a ce musu ya cika ba ne. Ga Fatima kwance sai abin da Allah ya yi, don ita ma har yanzu bata farfaɗo ba. Gwara Nasir an fito da shi bayan an yi mishi ɗinki, shi ma ɗin har yanzu bacci yake saboda allurar bacci da aka yi mishi. Da gaske matar Scorpion ta rasu? Ta dawo da shi daga dogon tunanin da ya faɗa. Gyaɗa kai yake da ƙyar ya samu ya iya sarrafa harshensa ya ce, Allah ya karɓi kayansa Khadija, ta koma ga mahaliccinmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa tana juya kanta a ƙirjin shi. Kwananta ne ya ƙare Khadija, Allah ya rubuta ta wannan hanya za ta tafi. Kuma lokacinta ne ya yi. Mu ma lokacin muke jira, idan ta zo ba jinkirtawa. Fatanmu Allah ya ɗauki rayuwarmu muna masu imani. Ita kuma Allah ya ji ƙanta ya kyauta makwancinta, Allah ya bawa sauran lafiya. To amin. Bar sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tashin Hankali.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a